Za ki tsaya gaban Allah, zai miki hisabi, sai ki ce kin fasa. Wannan tsoron Allah ke. Shi yasa idan Allah ya azurta ka da mace mai tsoron Allah, je ka kai barcin ka kawai. Ka huta. Mace mai tsoron Allah ba, wanda in ta tuna za ta je wurin boka sai tsoron Allah ya hana ta. In ta tuna za ta kulla ma tsiya, ka san mace wata ran shedan sai zo ya ce mata kulla mai tsiya. Ana zaman lahiya ba yunwa ba kishirwa sai ta kulla ma tsiya. Ai ta rigima. Wata ciya ta wata ran shedan cewa kawai idan mijinki ya shigo ki kama kwalan shi ki ce ka sake ni. Ba laihin jiya, ba laihin yanzu, ba na in anjima, ba na gobe. Ta ci ta ƙoshi, ta sarrafa shinkafa, ta sarrafa dawon masara da wake, ta sha madara, ta ci kihi, ta ci nama, ta ci tolo-tolo, ta ƙoshi. Yanzu ba abin da take nema illa fitina, saboda ‘yar uwar shedan ce. Babu tsoron Allah a ranta. Mijin yana shigowa ta kama kwala ta ce ka sake ni. A bare bari suke cewa kanji kuljiya ala wasesi ne ci ne. A wai bawa in ya koshi sai ce Allah kashe ni. To ita ma mace in ba ta da tsoron Allah, to fitina na safe daban, na ranar daban, na marace daban. Ita ce gidan malaman suku, ita ce gidan bokaye. Duk wani aiki na banza gaba ta bashi, saboda babu tsoron Allah a ranta. Amma in mai tsoron Allah ce, idan shaiɗan ya ingiza ta, ya sa mata tunanin ta yi sabon Allah, sai ta tuna tsoron Allah, sai ta bari. Allah ka cika zukatanmu da tsoronka, da tsoron Allah da kuma shiri saboda gobe kiyama. Ranar kiyama na sha muku bayani cewa dukkaninmu za mu haɗu gaban Allah. Aikin da kika yi a duniya, shirin da kika yi a duniya shine guzirinki a lahira. Duk wani guziri kuma bai kai ba tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Allah ce ku yi guziri. Guzirin da yafi kowanne guziri alkhairi shine tsoron Allah. Allahumma zawidna bit taqwa.
Amin.
Abu na farko da zaki ki samu albarka, ‘'yar uwa, ki kasance mai tsoron Allah. In kina da tsoron Allah ba ko.